وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu a cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke a kan matsaloli da suke da alaƙa da gado da kuma ainihin Maqamatul Hariri, wanda Allah bisa ikonsa mun samu mun kai gaba da muka so mu kai na hadda. Sannan muka ba da shawara na za mu fara karatu a cikin littafi, kuma muka yi niyya za mu fara da Izziya. To akwai wasu sun siya, akwai wanda kuma ɗan uwa ya bayar aka siya, kamar yadda na faɗi jiya, aboki ne, amini ne, wanda ake tare da shi, yana bin mu a karatun a WhatsApp. Ya ce tun da shi baya samun daɗin takawa ya zo makaranta, bari ya samar da kujera da kuma tebur na karatu da kuma su littattafai wanda za a raba. A cikin ikon Allah ya ba da kuɗi a siya. To da can akan ce ɗan kasuwar Jalingo in ana cewa suna da tsada, suna da tsada, abin sai yana mini zafi, da yake garinmu ne kuma ba ɗan kasuwa ba ne. To lokacin da suka je bakin kasuwa suka tambaya, sai aka ce musu Izziya naira 1000 ne, risala shi ma 1000. Kuma akwai wanda ma ya siya 1000, suna tare da shi a nan. To da muka buga Kano, sai aka ce mana Izziya 500 ne, risala kuma 380. To abin da ya bayar dai 40,000 ne, amma aka sai kofi 20 20 a nan. To sai muka tura Kano, sai aka sai kofi 40 40. Kuma kofi 40 40 nan gaba ɗaya tashi a 35,200. Sannan ɗawainiya na zuwan su nan ne, duk abin da aka yi bai fi naira 4,000 ba. To akwai ɗalibai da muke karatu da su wanda suke jami'o'i, wanda za su koma makarantu, muka ware muka ba su. Da yake duk suna cikin WhatsApp group ɗin, muka ce to mun abin mun lizinta musu, mun ba su wayannan littattafai saboda a can ɗin su dinga bin karatu. Duk lokacin da aka yi karatu za a tura musu. Haɗawa da risala da ake kuma, saboda shi Izziyan ba zai ɗauki lokaci ba. To sai na duba cewa idan mutum da za su sayar mana 600 600 kawai a nan ɗin, a duk littattafai biyun, akalla za a tashi da riba kusan 12,000. Ɗawainiyan kuma ba zai fi 4,000 ba ne. Ko mutum ya samu 8,000 a lokaci ɗaya, ai ina ga riban ta yi. To amma su suka ce sai naira 1,000, kusan 80,000 kenan, bambancin 40,000. Kaga gemin ya yi nisa. To ga akwai wanda ya saya a cikin ɗalibanmu a nan, ya saya naira 1,000. Amma ba za mu haɗa su gaba ɗaya mu ce ɗaya ne. An samu wani bawan Allah guda ɗaya shi kuma a cikin masu da littattafan, wanda daga baya da aka je shi ya ce a kawo 600 600, lokacin mun riga mun tura Kano. To shi wanda ya wannan ɗawainiya, muna roƙo Allah ya bashi lada, ya yi don Allah ne, kuma Allah ya san waye ne shi, Allah ya bashi wannan lada ɗin. Mu kuma da aka ba mu littattafai, to mu yi ƙoƙari mu yi karatu. Idan muka karanta, insha Allah, shi yana samun lada, mu muna samun lada, wanda ya littafi ma yana samun lada. Sannan kamar yadda na yi bayani tun da farko, za mu fara ne da Izziya, saboda kusan shi ne foundation. Kuma kusan duk abubuwan nan da muka karanta na haddan kai ɗin nan, abu kaɗan ne daga cikin su babu shi cikin Izziya. Saboda haka yanzu karatu da za mu zai zama kamar revision ne. Sati 2, 3 zuwa 4 wataƙila mun gama. Daga nan sai mu koma mu shiga game ainihin risala insha Allah. To insha Allah za mu fara da sunan Allah, kamar da shi malam ya yi a mukaddamarsa, sannan sai mu tafi babi na 10. Ina ganin ne risala, maganan gado ɗin yake. Babi na 10.
Dama ranar yadda muka tsara muka ce to wanda muka zo muka samu za a raba, wanda ba same shi ba sai ya saya. Babban Ibrahim naka na nan na ajiye maka. Albabul ashir, babi na 10, fil fara'idi, cikin farilla a cikin gado. Shi nan malam bai kawo mana rukunin gado ba, bai kawo mana sharuɗan gado ba, bai kawo mana hukukul muta'alliqatun da dukiyar gado, duk wayannan abubuwa ne na foundation da muke ta maganar nan, shi bai kawo su ba saboda ya fara da sauƙi ne, tun da karatun farko ne, in an ɗauko mutane wancan za a yi nisa. Shine sai ya fara da ainihin su magada. Da ya ce babul ashir fil fara'id, babi na 10 a cikin gado, a cikin matsalolin gado. Ya ce alwarisuna min rijali, masu gado daga cikin mazaje, asharatun guda 10 ne. Na ga mu haka muka yi bayani, muka ce in jumla za a kawo su, su 10 ne, amma in za a yi tafsirin su 15 ne. Saboda haka yanzu za mu ƙirga 10n da shi ya kawo, sai mu ga wa'anne ne babu a ciki, cikin wanda muka haddace nan, sai mu kawo mu shika ya zama 15 ne. Wannan zai dinga sa mu dinga tuna me muka karanta a baya. Al-ibnu, da farko shi akwai ɗa, wa banuhu, akwai ɗan ɗa, wa in safala, ko da zai yi kasa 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 kasa, jikan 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 jika, a yi ta gangarawa ne, ya mutu babu ɗansa ba jikansa, amma akwai jikan ɗansa. Yanzu jikan ɗansa zai gaje shi. Yau ba jikan ɗan nashi ma akwai jikan jikansa na nan, zai gaje shi. Tafiyan ta tafi shine wa in safara ɗin nan. Wal abu, sai kuma uba, wal jaddu, da kaka, wa in ala, ko da ya yi sama sama sama, kakan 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 kakan, da a kaddarta za a same su. Idan babu uba, uban uba zai gado. Lokacin da babu uba, ba uban uba, amma akwai uban uban uba, kakan uban kenan yana nan, inda a kaddarta za a same shi, to zai gado. Abin da yake nuna mana kenan. Wani ya nuna mana fa gafa masu gado, duk wanda yake wajen waɗannan, to kar a je ana wani hargitsi akan wannan ne. Wal akhu, sai ce dan uwa, mutlakan, saki ba kaidi, akan wannan ya tsaya kawai shi. Wa banul akhi shakiki, sai dan dan uwa shakiki, aw li abbi, ko kuma dan dan uwa li abbi. A karatu da mun bayani dan uwan shakiki, mun yi kuma bayani dan uwa li abbi. Shin wane ne dan uwa shakiki a lokaci da muke karatu?
Uwa wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya.
Dan uwa da aka
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Sannan wane ne dan uwa li abbi? Shi ne wanda aka ɗau ba. Saboda haka dan dan uwa shakiki zai gado, dan dan uwa li abbi zai gado. A sai idan ko dan dan uwa li abbi zai gado, ai ko a sama da ba an bashi dan uwan li abbi ba, sai dan uwan li abbi ma zai gado. Ina ne mun fahimta. Shi ya ce ma dan uwa kai mutlaq, saki ba kai. Wa in da ko da sun yi nisa. Wal ammu, sai kuma baffa, ashaqiq, wanda yake shaqiqi. Shi ma mun ce akwai baffa shaqiqi. In mun ce baffa shaqiqi, me muke nufi da baffa shaqiqi? Mutum ɗaya ba mu amsa. Baffa shaqiqi. Na'am.
Ƙani ko wan uba, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kani ko wan uba, uwa ɗaya uba ɗaya, shine baffa shaqiqi. Shi ma yana gado. Au lil abbi, ko kuma baffa li abbi. Wannan kuma wanne ne baffa li abbi? Wane ne baffa li abbi? Na malam.
Ƙanin uba ko kuma yayan uba wanda aka haɗa uba da shi.
Na kanin uba ko wan uba wanda ya haɗa uba da mahaifin mutum, shine baffa li abbi. Wa banuhu, da ɗansa. Damirin zai koma ga wa? Shaƙiƙi. Zai iya komawa kuma ga li abbi. Ga baffa shaƙiƙi, ga baffa li abbi, ko ne zai koma shaƙiƙi. Wa in ala, ko da ya sama. Wa zauju, sai miji. Wa maulatun ni'imati, sai kuma maulan ni'ima. Mun yi magana maula ni'ima, mana ya fassara mana shi a nan.
Wa huwa al-mu'tiqu, shine wanda ya yanci. Wane ne maula ni'ima kenan ake nufi a nan? Me maula ni'ima yake nufi bisa karatu da muka yi?
Bawan da aka yanta.
Wanda ya yanta bawa.
Wanda ya yanta bawa.
Na'am.
Maula sufla shine wanda aka yanta. Wannan kuma wanda maulan ni'ima shine wanda ya yanta bawa. Sai bawan da kuma bayan ya yanta shi sai ya mutu. Da ya mutu kuma bai da wani cikin ɗan uwansa da suka cancanci gado. Ma'ana babu asiban, babu masu farilla, ba kowa. To yanzu maula ni'ima sai zamanto shine zai gado. To yanzu a nan ya ce mana akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwa mutlak, akwai ɗan ɗan uwa shakiki, akwai ɗan ɗan uwa li'abbi, akwai baffa shakiki, akwai baffa li'abbi, akwai ɗan baffa shakiki, akwai miji, akwai kuma maula ni'ima. Wanne ne da wanne ne ba a kawo ba a wanda muka lissafa lokaci da muke karatu na hadda? A waɗannan wanne ne da wanne ne ba a kawo ba? Domin mun ce 15 ne. Shi kuma nan ya ce 10. Duk da cewa a 10n nan ma mun ƙirga za mu samu 11 ne, don ya amfani da au a guri guda ɗaya, ko wannan ko wannan ya ɗauke shi ɗaya. To a kawo mana kuɗin da babu su a nan. To mu ba mu zama.
Akwai ɗan uwa shaƙiƙi.
A, ok, ɗan uwa shaƙiƙi.
Akwai ɗan uwa li'abbi. Akwai ɗan uwa li'ummi.
A nan da abin da za ka ce mana, ɗan uwan mutlaka ɗin nan ya ɗauki ‘yan uwa guda uku. Akwai shaƙiƙi, akwai li'abbi, akwai kuma li'ummi. Sai ina kuma za mu samu ɗaya?
Sai ɗan babba shaƙiƙi.
A wani ya ba mu amsa. Ai, kamar nan muka maimaita shi last week. Ya kamata mu san wanne ne babu cikin wannan. Na malam. Na?
A wajen babba ɗin nan.
Na.
Ba shaƙiƙi.
A ya kawo shi wannan. Ya ce shaƙiƙi au li'abbi. Akwai guda ɗaya ne nake so a kawo mana. Bakin.
Ɗan babba ne ai.
Ɗan babba ne. A gurin ɗan babban nan ya ce wabnuhu ɗin nan. To za mu fidda mutum biyu. Ɗan babba ne shaƙiƙi da ɗan babba li'abbi. In mun haɗa wannan, mun samu mutum 15. Zai zo ma ya mana hukuncin kuma asibci da waye-waye ɗin su duka a baya insha Allah. Ina da wannan kan muna ga kamar biyanta muke ga abin da muka karanta a can baya. Sai shi wal warisatu minan nisa'i, masu gado ga mata fa, sab'un, su ma ya ce su bakwai ne. Guda nawa? Guda bakwai. Amma karatu da muka yi tare da tafsiri nawa ne? 10. To sai mu duba bakwai ɗin nan da zai kawo, sai mu duba wanne ne ba a kawo ba, sai mu cika. Yace akwai albintu, ya, wa bintul ibni, akwai ƴar ɗa, wa in safalat, ko da ta yi kasa kasa, ɗan ɗan ɗa na kasa kenan, ƴarsa, ita ma za ta yi gado. Wal ummu, sai kuma uwa, wal jaddatu, sai kaka, wa in alat, ko da ta yi sama, uwar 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 uwa har a aure ko nawa ne, inda ba wannan ba wannan, wannan na sama za ta ɗauka. Wal ukhtu, sai ƴar uwa, wal zawjatu, sai ko mata, wa maulatu ni'ima, sai ko maulatu ni'ima. Wace ce maulatu ni'ima? Wace ce maulatu ni'ima? Mun fi sa ba da amsa, mutum ya daga hannu sai bayar. Mala Abdurrahman. Wacce ta ‘yantar da bawa ko baiwa. To zuwa nan ya kawo mana bakwai. A kawo mana cikon uku. Gala da mu.
Akwai kaka uwar uba.
Akwai kaka uwar uba.
Akwai ƴar uwa li'abbiya.
Akwai ƴar uwa li'abbiya.
Akwai ƴar uwa li'ummi.
Akwai ƴar uwa li'ummiya. Waɗannan in aka haɗa su za su ba mu 10. Sai ce wa man ada haula'i, waɗanda suka waninci waɗannan Abil ummi, kaman uban uwa, wa banil ukti, da kuma ɗan ƴar uwa, fa huwa min zawil arhami. Wannan yana daga cikin ɗan uwa da ake kiransu zawil arham. La yarisu shay'an, ba su gadon komai. Yanzu za mu fahimta a wannan fasalin ya kawo mana nau'o'in dangin mamashi guda nawa? Nau'o'in dangin mamashi nawa aka kawo a wannan fasalin? Na? Guda uku. Wanne ne da wanne ne? A wannan nake nufi ba. Dangogin magada nau'i uku, kamar yadda ka faɗa haka ne. Yanzu sai mu samu wani ya ba mu amsan nan. Baki ba mu amsa.
Akwai ashabul furud.
Akwai ashabul furud.
Akwai asaba.
Akwai asaba.
Yanzu kuma ga sauran.
Akwai zawul arham. Su ne kawo a ƙarshe ai ko? Asaba, zawul arham, sannan sai wanne ne? Zawul arham. Kuma a bayani da muka yi a karatu mu da mun ce zawul arham su ne waɗanda ba su cikin zawul furud, ba su kuma cikin asibai. Su ba su da gado kenan. Sai dai kawai in muka je can matsalolin gaba insha Allah za mu iya samun watakila a wani dalili ya sa su yi gado ne. Sannan a cikin wayannan da aka ambata mana maza 15, mata 10, sun zama 20 kenan. Masu farillan guda nawa ne a cikin maza? Masu farilla guda nawa ne a cikin maza? Masu farilla guda nawa ne a cikin maza? Kan wanda karatu na wancan sati mun yi shi. In ba kuwa sai mu ajiye littafin mu koma. To, mala da mu.
Akwai miji.
Akwai miji.
Akwai kuma maulani.
A'a.
Akwai miji. Akwai ɗan uwa ne.
Akwai miji, akwai ɗan uwa mai, sai waye kuma? Ba su kenan ba.
Sai kuma
Yawa.
Da kaka.
Uba da wa?
Da kaka.
Da kaka. Wani dalili ne zai sa uba da kaka su zama ma'abota farilla? Don karatu a kai kamata mu dinga tafiya da shi. Wani dalili ne zai sa uba da kaka su zama ma'abota farilla? Na malam.
Idan ɗa ya mutu ya bar ƴarsa da kakanta.
Shikenan, idan akwai ya, uba zai iya zama asibi ko kuma kaka. To bisa wannan muna nufin asibai nawa ne yake na cikin maza? Ma asibai nawa ne a cikin 15 mazan nan? Malam Bakar. Oh.
Sun 13.
Su 13 ne. Su 13 ne. Akwai wanda zai kawo mana su? Don ba za mu shiga ba sai mun kawo su. Akwai wanda zai kawo mana su? Muna so ne sabon hannu. To, malam, yi ƙoƙari. A'a, ai kace su waye, ka ƙirga mini su. A'a, ba biyu nake so a shirye min ba, ni na san biyu. 13 nake so a kawo mini.
Akwai ɗa.
Na'am.
Akwai ɗan ɗa. Akwai uba. Akwai uban uba. Akwai ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li ummi, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi.
A'a.
Akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi. Sannan akwai babba shaƙiƙi, babba li abi. Akwai maula ni'ima.
Ba akwai sauran biyu.
Akwai kaka.
A ya kawo su wannan.
Maula ni'ima, sannan biyu da ban kawo ba su ne.
Kaka.
Ɗan ɗan.
Waye da waye ba kawo?
Kawo miji ba.
A'a. Yanzu 11 ka ƙirga. 11 ka ƙirga, kace akwai ɗa, akwai uba, akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, akwai uba, akwai kaka, akwai ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan uwa li'abbi, akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan ɗan uwa li'abbi, akwai babba shaƙiƙi, akwai babba li'abbi, kace akwai maula ni'ima. To ba ka kawo su ba ai. Yanzu a jarabawa in aka tambaye ka aka ce ka kawo 15, sai ka ce min banda biyun nan ba wannan da wannan, ka ci jarabawa? To shi kenan. Sai mu koma gefen mata kuma. Mata 10. Ko?
Eh.
Mata 10, mun ce akwai asibai cikinsu, wanda sukan zama asibai a wani dalili, wanne ne su? A mata 10 nan akwai asibai da suke zamantowa asibai a dalilin wani dalili. Na.
Su huɗu ne.
Su huɗu ne, mu je.
Akwai ƴa.
Na.
Akwai ƴar ɗa.
Na.
Akwai ƴar uwa shaƙiƙiya.
Na.
Sannan kuma akwai uwa.
To.
Ba uwa ba, akwai ƴar uwa li'abiya.
Yar uwa li'abiya. Akwai kuma wadda asiba ce automatic, wacce ce a cikin mata? Na.
Yar uwa shaƙiƙiya.
Yawa. Babu. A'a. Asiba ce automatic.
Maulatun ni'ima.
Maulatun ni'ima. Ina gane za mu yi karatun nan, sai a je a bi ta abin da ka karanta. Sati in Allah ya sa an kawo su, sai mu shiga wani fasali na gaba. Amma za mu iya sake fassarawa saboda karatu. Albabul ashir, babi na 10, fil fara'id, cikin hukuncin gado. Alwarisuna, magada, mina rijalin, daga maza, asharatun, guda 10 ne. Al-ibnu muka ce ga jumla kenan, in za mu yi tafsili 15. Al-ibnu, akwai ɗa, wa banuhu, akwai ɗan ɗa, wa in safala, ko da ya yi ƙasa. Wal abu, akwai uba, wal jaddu, akwai kaka, wa in ala, ko da ya yi sama. Wal akhu, ɗan uwa mutlakan saki ba kaidi, su ne muke raba su, a samu ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li abbi, ɗan uwa li ummi, sai su riƙe, su shike gibin waɗanda babu a cikin wanda za mu kawo. Wabnul akhi shakiki, sai ɗan ɗan uwa shakiki, aw li abbi, ko li abbi, ni ne ɗan uwa li abbi, wa in ba'uda, ko da ya yi nisa. Wal ammu shaqiq, ɗan baffa shakiki, aw li abbi, ko baffa li abbi, wa banuhu, da ɗan baffa shakiki, da ɗan baffa li abbi, duk sun shiga wannan guri, wa in ala, ko da sun yi sama. Wa zawju, sai miji, wa maulatu, maulan ni'ima, sai wanda ya yanta bawa. Wa huwa al-mu'tiqu, shine wanda ya yance. Wannan su ne magada guda 15 bisa tafsiri, wanda muka ce dukkansu asibai ne sai mutum biyu, miji da kuma ɗan uwa li ummi. Sannan muka ce uba da kaka suna iya zama asibai a wani dalili cikin dalilai, kamar yadda suka zo da ɗa ko suka zo da ƴa da makamancinsu, a nan za su iya zama asibai. Wayannan abubuwan yana da kyau mu dinga riƙe su, saboda su za su taimaka mana in mun shigo gurin rabo. Sai wal warisatu, magada, minan nisa'in, daga mata, sab'un, su bakwai ne. Albintu, akwai ƴa, wannan a jumla kenan, in an rabe ko za su zama 10. Akwai bintu ɗa, wa bintul ibni, akwai ɗan ɗa, wa in safala, ko da ta yi ƙasa. Wal ummu, sai kaka, wal jaddatu, wa ummu kai uwa, wal jaddatu, sai kaka, wa in alat, ko ta yi sama sama, uwar uwa da uwar uba sun shiga nan. Wal uktu, sai ƴar uwa, a nan mutlakan ne, shakikiya, li abiya, li ummiya. Wal zawjatu, sai mata, wa maulatu ni'ima, sai kuma maulatu ni'ima, kamar wancan ita ma wadda ta yanta baiwa. A cikinsu ita ce asiba automatic. Sannan ya da ƴar ɗa da ƴar uwa shakikiya da ƴar uwa li abiya suna zamantowa asibai a dalili cikin dalilai, kamar ita ƴa da ƴar ɗa a dalilin samun ɗan uwa, ƴar uwa shakikiya a dalilin samun ɗan uwa ko a dalilin zuwan ɗa, ƴa ko ƴar ɗa, li abiya ma kuma haka. Wa man ada haula'i, wanda ya wani ci wa'annan, duk wanda baya cikin wannan, wannan mai zuwa ne kawai ya karɓi ta'aziyya. Sai ka ga an je kotu ana ce, "Wannan ai ta mutu ta bar goggonta, akwai yafindonta, akwai babban kawu, akwai kawunta." Wannan duk ba su ba magana zuwa gado. Mun fahimci wannan? Shi ne ce ka abil ummi, kaman uban uwa baya gado. Kaga nan uban uwa baya gado, amma uwar uwa ko ta uwar uba ƙarfi a gado. Wa banul ukti, ɗan ƴar uwa baya gado. Duk wayannan fa huwa, shi ɗin nan min zawil arham, Yana daga cikin 'yan uwa waɗanda suke da ake kiransu 'yan uwa na zahin rahama. La ya risu shay'an.